Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan sabon bidiyo. Wannan shine darasinmu na 11 series namu na email address, inda wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake tracking na waya da email address. So ko da ma wayanka iPhone ne, abun da za ka yi, za ka shigo cikin browser ka. Bayan ka shigo browser ka, ko da wani irin browser kake aiki, sai ka zo ka rubuta google.com a nan. In ka rubuta google.com, shafin Google zai buɗe, amma bari mu yi shi practically yadda abun zai zo muku da sauƙi. Bayan ka shigo browser ka, Safari ne ko me yake da suna, sai ku danna wannan google.com ɗin da kuke gani. So kuna dannawa zai search ya kawo ku shafin Google kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya kawo mu shafin Google, sai dai za ku ga abun ɗin ya ɗan yi kankani hakan nan. So ni na mai da shi haka saboda hakan zai ɗan fi sauri ne sosai da sosai. Idan kana so ka mai da shi haka, za ka zo ka danna wannan ɗigo-ɗigo ukun da kuke gani a nan sama. Wannan ɗigo-ɗigo uku, bayan kun danna shi, a nan wajen ga inda aka rubuta desktop site a nan kamar yadda kuke gani, sai ku rubuta, sai ku danna wannan desktop site da kuke gani, ku yi tick nashi. So idan ya kasance, so idan kun danna wannan tick ɗin, za ku ga cewa ya yi yadda ake so. Sai ku zo ku danna wajen searching ɗin nan da kuke gani a nan wurin. Bayan kun danna wajen searching ɗin nan da kuke gani a nan wurin, abun da za ku rubuta shi ne, gashi nan a nan kuna gani a rubuce www.google. A nan wurin za ku rubuta www.google, sai ku rubuta .com. Gashi nan a nan farko ya fito, sai ku rubuta /android/find. Wannan na farkon da kuke gani, sai ku danna shi kamar haka. So bayan kun danna shi, zai kawo ku waje kamar nan wurin, gashi nan find my device, sai ku danna. Wasu wayan kama kai tsaye zai kai ku cikin find my device ɗin, zai kai ku wannan shafin. So in ya kai kama hakan ma daidai ne, idan bai kai ka ba sai ka danna na farkon nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ga cikin application ɗin yadda yake. So bayan ya kawo ka nan wurin, sai ka yi refresh. Yanda ake yin refresh ne, za ka ja hannunka ne haka, za ka ja hannunka haka, sai ka yi, za ku ga refresh ɗin yayi. So bayan yayi refresh, za ku ga nan wurin a nan sama kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna min waya na Tecno Spark Go ne a nan wurin. So sannan kamar yadda kuke gani, gashi nan yayi alerting nata nan wurin. Tabbatar da shi nan ga sako na min ana locate device na kenan kamar yadda kuke gani, gashi nan. So ku tabbatar da cewa dai location naku a kunne yake. Kun ga location naku kunne yake, so sai ku tabbatar da cewa location naku a kunne yake. So kun ga a nan gurin ga cajin waya na 22% kamar yadda kuke gani a nan, shi na nan 22%. Ga network na MTN. Sannan kun ga gashi nan a nan 22% ne, shine a nan sama da kuke gani. Sannan ga network ɗina ɗin ma MTN ɗin ne, haka ne. So idan email naka, in wayoyi sun fi, in akwai email naka a wayoyi daban-daban, misali akwai email naka a waya sama da uku, so a nan gurin za ka kalla sunayen wayoyin a nan kamar yadda kuke gani. Wannan alama ta bakin nan, kun ga Spark, Tecno Spark Go ne. A gefe za ka ga wani alama ta baki, in ka danna za ka ga sunan wannan wayan. In kana so za ka iya cire email ɗin, in kana so kuma za ka iya rufe wayan ka yi wiping nata, ko kuma za ka tura sako wa wayan yadda wanda ya ɗauka ma waya ɗin ko ya yi ƙoƙarin buɗewa wannan wayan ba za ta buɗu ba, dole sai ya saka wannan saƙon da ka turo, amma dole sai akwai email naka kai. So a nan kuma da kuke gani ga map. Wannan map da kuke gani shine zai baka daman kai tracking na inda wayanka yake. Yanzu kun ga kai sai ina shiga, yana faman nuna min location na da nake kenan. Wannan alama ta ya yake da suna blue ɗin da kuke gani, idan da zai bi zai kawo ni har gidanmu, har inda nake. Sannan duk wanda ya sani da ya sani ɗan Taraba State ne, ko ba haka ba? So kun ga ga Taraba State a nan. Sannan ni mazaunin Jalingo ne, Jalingo kuma ina nan ta kusa da Al-Iman ne. So kun ga ga Al-Iman nan a nan wuri kamar yadda kuke gani. Sannan a nan ga Darul Ulum Community. So kun ga duka wannan ta kusa da gidanmu ne, wannan da kuke gani Darul Ulum Community. So duka wannan hanyar gidanmu ne, duk wanda ya sani da ya san ta wuri ta wannan unguwar nake. So ta wannan abu blue nan, in ka bi shi, ka bi shi step by step, zai kai ka har inda wayan ka yake. To idan ya kasance wanda ya ɗauka ma waya, ka san shi ya ɗauka ma wayan kuma kana da tabbacin wayan na hannun shi, to sai ya ɓoye wayan ya ma karya ya ce ba shi ba ne. Muddin akwai email naka a cikin wannan wayan, za ka karɓa wani waya ne ka yi login na email naka. Bayan ka yi login, so a nan wajen da kuke gani a nan wurin gashi nan, device will ring for 5 minutes even if set to silent. That's a nan gurin in ka danna wannan abu, wayan zai ringa ƙara. Yanzu da zan danna wannan device will ring ɗin nan for 5 minutes, da zan danna shi za ku ji waya na Ya fara ƙara. Sannan wanda ya ɗauka wayan bai da daman stopping na wannan ƙaran, sai ni da na kunna, ni ne zan iya stopping na wannan ƙaran. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa a nan gurin, zai fara ƙara kenan. Kamar yadda kuke ji, gashi yana. Sannan a nan gashi ya nuna min 5 minutes, sai ya yi minti 5 kamun ya daina. Idan ina kai tsaye, abun da zan yi, zan danna wannan stop ringing da kuke gani. So gashi na danna wannan stop ringing da kuke gani. So ba na son ya yi ƙara kenan, shi yasa na danna wannan stop ringing da kuke gani. So wannan abu yana da matuƙar muhimmanci. Ta wannan hanyar za ku gane duk wanda ya ɗauka muku wayan ku. So a nan wurin ga secure device, sannan ga erase device. So wannan secure device ɗin shine wanda na muku bayani, za ka tura saƙo yadda kuke gani, za ku ga wannan option ɗin. Sannan ga erase device. Erase device shine yana da muhimmanci idan a ce wanda ya sata ma wayan, wanda ya wayan ne don ya je ɗauka wani project naka ko wani document naka ko wani abunka, wani littafin ka mai muhimmanci, abu ne kuma maybe na kotu ko na sirri haka. To ya za a yi idan ya karɓa wannan wayan, ka goge komai da komai na wayan, dukan ku ku rasa? Tunda idan kana da tabbacin in ya ɗauka wannan abu zai kai ne ya kai wa wani ya je cutar, ko kuma a ja ma sharri ko a ma wani abu. So a nan wurin ga erase device, za ka danna, ka sa password naka, ka cike wasu ka'idodi. Kai tsaye shi wannan wanda ya sata ma waya ko wanda ya ɗauka ma waya, kai tsaye zai ga komai na cikin wayan ya goge. Za ka goge komai na cikin wayan. So kun ga wannan abun yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. So duka duka nan na kawo ƙarshen bidiyon. Da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah taimaka. Sannan kada ku manta ku yi subscribing na channel tamu ta Ɗahal Kurush Tech TV, ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan yana ƙara mana gwiwa mu kawo muku bidiyoyi ire-iren waɗannan. Masha Allah.